Gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na musamman kan matsalolin al'umma. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku wannan shiri a nan birnin Kanon Dabo ta Dabo Tumbin Giwa, wanda za mu tattauna da wa'yansu manyan baƙi wa'yanda mun taɓa zantawa da su a cikin wannan shiri, cikin wannan tabarma ta wannan zaure. Daga hannun dama ta akwai Alhaji Gidado Ahmed Shettima, wanda mai ba gwamna shawara ne ta musamman kan harkokin kafafen yada labarai na musamman a nan garin Kano Dabo Tumbin Giwa. Daga ɓangare na kuma akwai Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, wanda mai ba gwamna shawara ne na musamman a garin Kanon Dabo. Alhaji Gidado, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So Alhaji Garba Kore, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, wannan shimfiɗa wannan shiri a farko mukan tattauna akan wasu ziyarce-ziyarce ko kuma wasu abubuwa da suka gudana, wanda ɗaya daga cikin manyan baƙinmu zai gudanar da su. Alhaji Gidado, muso mu ji a wannan satin a ina da ina kuka kai ziyara, sannan kuma me aka aiwatar da shi a cikin wannan sati?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga jama'ar da suke sauraron mu kuma suke fahimtar mu. Kuma a matsayina na babban mataimakin gwamna na musamman a harkar yada labarai, in kai wannan tambayar kamar ka yi tambaya ne a huruminta.
Masha Allah.
Domin gwamnan jihar Kano Kadimul Islama ba zaune yake ba. Kuma kullum muna faɗa ba don muna aiki da shi ba, sai don abin da muke faɗa gaskiya ne. A gwamnonin da ake da su 36 a Najeriya kakaf, har zuwa fadar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba a samu gwamna wanda ya tsaya tsayin daka ya yi aiki ayyuka wanda ido zai gani hannu ya taɓa irin gwamnan jihar Kano Kadimul Islama. Wancan karan mun tattauna da ku musamman abin da ya shafi ɓangaren budget wanda aka yi na shekara wato 2023. To, alhamdulillahi, yau kuma za mu ɗan mai da hankali wajen aikace-aikace da gwamnatin jihar Kano ta amfana, al'ummar jihar Kano suka amfana da gwamnatin jihar Kano.
Masha Allah.
Faɗar ayyukan gwamnatin jihar Kano muna faɗa ne saboda wasu shugabannin su dage, musamman gwamnoni da ciyamomi da sanatoci da 'yan majalisun tarayya, hatta ita gwamnatin tarayya ita kanta, abin alfaharinta, abin sha'awar ta jihar Kano, abin koyinta jihar Kano, wanda shi kansa shugaba Muhammadu Buhari akwai lokacin da ma shi ya roƙi Kadimul Islama, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, kan cewar don Allah duk lokacin da aka tashi buɗe wani katafaren aiki, wato aikin nan na katuwar wata gada ta underpass kuma flyover wadda ta shafi Kurna Rijiyar Lemo, wadda take tafiya hanyar Katsina, ya roƙi a kira shi don ya buɗe ta. Saboda me? Saboda mai da hankali irin na gwamnan jihar Kano wajen aikace-aikace. Kuma kamar yadda na gaya maka, duk gwamnoni, hatta gwamnan Jigawa da kansa ya shiga kafafen yada labarai ya yaba wa gwamna Kadimul Islama saboda aikace-aikacen da ake, musamman yanayi da al'umma suka tsinci kansa yayin da aka shiga gwamnatin nan karo na biyu. An samu kai wajen tattalin arziki ya yi ƙasa, wato shi kansa man fetur ɗin ma ya faɗi, babu wato farashi mai kyau wanda za a samu kuɗin da za a gudanar da aiki. Sannan annobar musifar corona wadda ta baibaye duniya baki ɗaya, ita ma ta zo ta yi wa shugabanninmu wato takunkumi na rashin tattalin arzikin kansa, babu kuɗi, babu yadda za a fita a nemi kuɗi. Aka wayi gari hatta kasuwanni duk an rufe idan haraji ake nema. Aka wayi gari ibada ma ba ta yiwuwa, ba za a je sallah ba, ba za a yi sallar Juma'a ba, babu walwala. To kaga a irin wannan ba al'umma ne kaɗai suka shiga halin la ilaha illallah, Hatta gwamnatoci kakaf daga faɗin tarayyar Najeriya zuwa jihohinmu 36, kowa ya ji ba daɗi kuma ya ɗanɗana kuɗarsa a sakamakon wannan corona. Amma duk da haka, idan ka zo jihar Kano, za ka tarar da gwamna Kadimul Islama yana gudanar da ayyuka ba ji ba gani. Wannan gada da na baka misali, yanzu in ka duba daga shigowarsa, gadoji da ya samar akalla sun kai kusan 10. Bari in baka misali. Na farko, ya samar da ta Madobi, wadda ta Madobin nan sabuwa fil ce, shi ya kirkire ta, shi ya fara ta, kuma shi ya kammala ta. In ka tafi Dangi, ita ma sabuwa fil ce wadda babu ita, shi ya kirkire ta, shi ya fara ta, kuma shi ya kammala ta. Idan ka tafi mazaɓata ta Shahuci cikin garin birnin Kano, wato Kano Municipal, akwai wadda aka sa Sheikh Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara, sabuwa ce fil, babu ita, shi ya fara ta, shi ya kammala ta. Yanzu idan ka tafi Kantin Kwari, tana nan wata katafariya, ita ma ana yin ta, an kusa kammala ta. Kuma duk da haka, lokacin da ya shigo, shine gwamna wanda ya daki kirjinsa ya ce zai karasa aikin babansa da kakansa.
Masha Allah.
Ya ɗauko aikace-aikacen mai girma tsohon gwamnan Kano, Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, wanda suka shafi asibitin Giginyu da asibitin Zuro, ya kammala. Ya ɗauko aikace-aikacen Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato shugabansa wanda ya wa mataimaki, ya kammala aikin da ya hada da underpass ɗin Gadon Kai da ta Kabuga da kuma makekiyar gada wadda take ta Triumph. To in ka duba a faɗin Najeriya kakaf, ko iya wannan aka tsaya, ba shekara 8 ba ko shekara 20 al'umma suka baka ka samu wannan gagarumar nasara, to za ka gode wa Allah, su ma al'umma za su gode wa Allah domin an musu ni'ima, kuma Allah ne ya ce in ne maka ka gode, to sai in ƙara ma. Saboda haka jihar Kano aikace aikace kusan kowa yanzu ya zama mai faɗar aikin Kadimul Islama, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar.
To mun gode Alhaji Gidado Ahmed Shatatima da wannan gudunmuwa da kuma zayyana ire-iren abubuwan da Khadimul Islam, zababben gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya aiwatar a wannan katafaren gari. Idan muka jiyo a ɓangaren Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, Alhaji Garba, muji irin abubuwan da wato Kano ta amfana da wannan mulki na demokaradiyya a karon farko da karo na biyu. A Alasan barka ta ko'ina tana faruwa a cikin wannan gari ta fuska aikace-aikacen wannan gwamnati. To idan aka dawo ta muradin al'umma, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda aka gani real aini. To abubuwa na raya al'umma su kansu, wannan raya ƙasa kenan. Dami-dami aka gudanar da shi a wannan jiha?
To, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kafin mu je ga dangadan kan shi abubuwan raya al'umma, akwai abu da ya faru a wannan sati na rashi da muka yi na Sani Gwate. Alhaji Sani Gwate kane ne a gun Aliko Gwate. To Kano ta cika da baki kala-kala, wanda kuma Allah shaida ne, su al'umma sun shaida ne, sun gani yadda mutunci ke gudanar da tabbatar da mutunci a rayuwa.
Gaskiya ne.
Ko ba komai aka kallaci su wannan mutane, musamman ita Hajiya Mariya, kusan mu ce suna girba abin da suke shukawa. Gida ne da Allah ya hore musu wadata kuma suke da girmama mutane. Shi wannan ban Allah Aliko Dangote, ko da ba komai, zaka ga suturar da aka yi ta kanansa ma shi baya ƙasar, amma saboda kyautatawa ta su ta kuɗin gidansu da kuma yadda suke kallon Kano, da yadda suka mai da Kano uwa, suka mai da Kano gida, kuma suke abin da ya kamata a Kano. Za mu yaba musu su kansu ahalin, wato family din, tun daga kan shi Aminu Ɗanta ta zuwa ita Hajiya Mariya da zuwa ita shi Aliko Gote da zuwa wannan ɗan uwa nasa da ya rasu. Ana zaune da su lafiya kuma muna jin daɗin arzikinsu. Mu mutanen Kano, a madadin gwamnatin Kano, muna ban gajiya ga al'ummar da suka zo wannan ta'aziyya, musamman shi mai girma gwamna. A kan mu'amala muna gode masa yadda ya tsaya aka je aka yi sallar gawa wannan bawan Allah, aka yi suturarsa a nan faɗin garin Kano. Kowa ya gani a kafafen yada labarai yadda al'umma suka cika Kano tab saboda kishin mutumin kirki ya rasu, wani arziki, wani mai arziki na gari ya rasu, da kuma yadda ake kyautata mu'amala. Ko ba komai, shi mai girma gwamna muna yaba masa, muna ban gajiya ga yadda ya fito ya tsaya ya ta yi sutura wannan bawan Allah, aka binne shi, aka yi masa addu'o'i, aka yi wa Kano addu'a. Manyan bakin da suka zo mana musu bangajiya a madadin wannan Tebur mai albarka a madadin ita gwamnatin Kano.
Masha Allah.
Shi ma mai girma gwamna muna masa godiya ta musamman, musamman manyan 'yan siyasa na ƙasa irin su mai girma Tinubu da ya takakkiya daga Lagos ya zo Kano, ya zo gidan gwamnatin Kano. Kuma kafin ci gaba, ai shi mai girma gwamna, gwamnatin Kano ta karɓi ta'aziyya, wato an buɗe gidan gwamnatin Kano, babban falo da ake ce masa Africa House. Mun sa babban kujeru, manyan kujeru da babbar dadduma ta karɓar ta'aziyya. Mai girma gwamna ya zauna zama na musamman don kishin Kano, don nuna alhinin rashin wannan ɗan uwa da aka yi, shi Alhaji Sani Gwate. Kuma an karɓi ta'aziyya daban-daban, baki da gwamnoni, hatta shugaban jam'iyya Mai Mala, mune masa bangajiya, ya zo garin Kano ya mana ta'aziyya a madadin jam'iyya ta ƙasa, a madadin gwamnatin ƙasa. Shi ma kansa Tinubun, kamar yadda muke gaya maka, ya tako daga Lagos, ya hau jirgi ya zo ya mana ta'aziyya. Mai girma gwamna ya tare shi. Duka mun tare waɗannan shugabanni, mun karrama su, mune musu bangajiya da fatan sun koma gidajensu lafiya akan wannan ziyara da suka kawo mana ta'aziyyar rashin dan uwa da muka. Allah ya saka musu da alkhairi.
Masha Allah.
Kuma kamar yadda ita Hajiya Mariya kullum muna faɗa, masu kuɗin mu na Kano mutane ne masu jin kai da tausayi. Zaka kallaci ita Hajiya Mariya, kusan yadda mata suka ringa kuka da yadda aka dinga Ana nuna damuwar rashin wannan ɗanata.
nuna damuwa.
Mace ce wadda ba za mu manta ba, za ta ɗauki dukiyarta kullum ta Allah aikinta ciyarwa, wadda kowa ya sani girman ciyarwa da darajar ciyarwa. Ya kamata masu kuɗi su koyi da ita wannan hajiya. Za a ce ina ta bayani akan ita hajiya ga yadda aka girmama ta da yadda ta girmama Kano. Tana ɗaukar abinci ta tafi asibiti, ta ɗau kuɗi ta tafi asibiti, ta ɗau wannan, ko ba komai 'ya'yanta in an rasa su dole a taya ta alhini, a taya ta kuka. Kuma duk duniya idan su bai rufe akan dukiyarsu ba. Muna kira ga masu kuɗi na ƙasar nan gaba ɗaya su ma su yi koyi da abin da wannan baiwa Allah ta zo ta yi a nan Kano, da yadda kuma 'ya'yanta suke gwada mana arzikinsu a nan Kano. Kuma muna samun rangwame da su. Allah ya ji kan Sani Gwate, muna yau Mariya ta'aziyya, muna yau Aliko Gwate ta'aziyar wannan rashi da yi. Allah ya ji kan wannan ɗan uwa nasu, Allah ya gafarta masa.
Amin,
Da girma gwamna muna yi mata ta'aziyar rashin wannan ɗan uwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Duk mutanen Najeriya, jihohi daban-daban da suka aiko da ta'aziyya, har ma ƙasashen waje irin su Kamaru, irin su Chadi, irin su Nijar, dukkan su sun aiko da ta'aziyya wannan ƙasa ta mai albarka kuma wannan jiha ta mai albarka. Dukkan su muna miƙa musu godiya ta musamman akan rashin wannan ɗan uwa da muka yi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Amin.
To mu dawo kan raya al'umma, kamar yadda ake cewa gina ɗan adam.
Gina ɗan adam.
Mai girma gwamna, ɓangaren abubuwa na gina ɗan adam ba za mu iya gaya maka iya adadi ba, amma tun da lokaci ka bamu za mu gutsura abin da za mu iya. Mai girma gwamnan Kano da shi da matarsa da kwamishinoninsa ba zaune suke ba.
To, masha Allah.
Da za ka dinga bibiya wani program namu da muke duk sati, za ka ga cewa duk kullum ta Allah, duk satin duniya, mai girma kwamishinan local government Murtala Sule Garo da ita madan, wato First Lady suke ce mata, First Lady ne ko?
First Lady.
To, First Lady. First Lady matar mai girma gwamna, gwaggwa kenan, gwaggon alkhairi, kamar yadda Kanawa suke cewa gwaggon Kanawa, gwaggon alkhairi. Takan yi takakkiya ta je local government by local government wajen ba da empowerment. Wato ko wannan satin da ya wuce an je garin Gabasawa, an bai mutum dubu naira 10,000 10,000. In ka kallaci abin, miliyan 10 kenan gwamnati ta je ta ba da jari ga masu sana'ar kankana, mai sai da kankana, mai sai da gyada, a'a, kyauta, babu ruwa, babu komai, kyauta, sadakata jariya.
Bashi ko Na gane.
Mai sai da kankana, mai sai da gyada, mai man kuli-kuli, mai dambu, mai sai da shinkafa da wake, an ba su wannan jari na 10,000 10,000, mata da maza. To wani al'amari ne da aka soma shi tun da aka soma shi, ita gwaggo ita take jagoranci da ita da Murtala Sule Garo, ƙarƙashin shi mai girma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Suna bi jaho, local government by local government, suna raba wannan kuɗaɗe. A yanzu ɗin nan sun kusan gama local government 44. Akwai local government din ma da an je so biyu, tunda ana yi ne ana kuma yi. Wannan abin shi kaɗai za ka kallace shi raya ƙasa ne kuma gina ɗan adam ne. Duk mutumin da ka sani yanzu akwai mutanen da ake biya ba su 10,000 10,000 nan a karkara, wani bai taɓa samun 5,000 ba, tana da girma a gurinsa. Yanzu in ka ji addu'o'in da wannan mutanen suke masu 10,000 10,000 nan, abu ne da ya kamata kowace gwamnati ma a ƙasar nan ta ɗau mataki irin wannan. Kuma za ka ga cewa shi ma kansa mai girma shugaban ƙasa ai yana irin wannan empowerment don gina ɗan adam. Saboda haka mai girma gwamna gaba ɗaya, da shi da matarsa da kwamishinan ya local government Murtala Sule Garo, ba wanda yake zaune. Kowanne lokaci za ka samu daga wannan local government an tafi wannan local government wajen gina ɗan adam.
Na gane.
Kuma in ka kallaci ayyukan da muka zama muna yi na gina gadojin nan da shi dan uwana ya maka bayani gida do, ai zaka ga yanzu ko wannan hanyar tamu ta Maiduguri Road, wannan gadar da ake yanzu sabuwa, wannan gadar kaɗai in ka kallace ta, irin biliyoyin kuɗin da aka kashe mata, mai suna Buhari, wannan gada da muka ake inganta ta a yanzu. Shi kansa Tinubu da ya zo mana ta'aziyya, mai girma gwamna ya nuna masa map ɗin, wato abin yadda za a yi gadar da yadda aka zana gadar.
Da ya kallata ya ce a Lagos ba irin Tasawirar ginin.
Wato tasawirar ginin.
Ya ce wannan za a yi, aka ce ita za a yi, ce a Lagos ba irin wannan yanzu. Duk kaga duk Najeriya babu inda su Babangida suka tsaya suka gina manyan gadoji irin Lagos. To amma Kano yanzu ta samu damar da tana nema ta zo tafi Lagos. Tinubu ya yaba, yayi wa gwamna jinjina. Mu da kanmu mun ji daɗin abin da ya zo ya yi. Ya ce wannan abin ya yi, kuma abu ne da ya kamata duk ɗan siyasa babba a Najeriya ya dage wajen gina ƙasarsa akan irin wannan al'amari na alkhairi, wajen gina ƙasa da wannan samar da rashin cunkoso da hanyoyi ta sama ta ƙasa. Wannan gada in mun gama ta, za mu gayyace ku musamman ku zo ku ga wannan babban gada. Kuma mun yi irin wannan gadoji, ga sannan dan uwana gaya maka, mun yi ta a hanyar Madobi Sabon Titi, mun yi ta a Dangi, mun yi ta a Ƙofar Ruwa, mun yi ta a Sabon Gari, mun yi ga su nan gadoji. Har mu kanmu wani sa'in sai dai muga ana ɗora abin gada kawai ana gada. Wani abin ma zaka ga cewa abin sha'awa, gwamnan ka yana ta gina gari, yana ta, ba a taba gwamnan da ya tsaya amma wannan zamani ya tsaya ya gina jihar sa, yake aikin da ya kamata a gani a ce an gode irin shi mai girma Khadimul Islam, mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje.
Hai, ah, ba ni gida maza in yi waƙar farfesan siyasa. Inda ka mana tamburan baituka zan wa masanin siyasa. Babban advisor gwamna fannin special assignment. Wanda ake murna da samunsa domin an daɗa raya gama. Kashin gwiwar Ganduje gwamnan mu mai dogon hange da tamin. Wane ne wannan? Kubar tambaya domin na zo da amsa. Ta, ta.
Garba Kore da
A'a, masu faɗa a gane Dawakin Kudu.
Garba Kore.
Mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, da wannan zance da kuma wato ta'aziyya da ka miƙa ta wato rasuwar da aka yi ta kanan Dangote. To masha Allah. To masu kallon mu za su ji idan aka yi nasaba da ita gwamnatin Kano, lallai ta yi abin a zo a gani wajen kare muradun al'umma ta fuskar aiwatar da gine-gine, kama daga asibitoci da magudanan ruwa da kuma su kansu wannan manyan gadoji da ake gudanar da su. Idan muka dawo ta kan wato kasafin kuɗi da aka yi kan harkar lafiya, to mu so mu ji wane bagire ake ciki tsakanin harkar lafiya. Kwana-kwanan nan ne kwamishinan lafiya ya yi wani gangamin taro na wato ƙungiyoyi na wato masu ba da magani, wato pharmacy kenan, wanda kuma gwamnoni na arewa suka ɗan halarci wannan taro a gidan gwamnati. To mu ji makasudin wannan taro da kuma abubuwan da aka zayyana, shin menene zai amfanar da al'umma akan wannan al'amari?
To a taƙaice, gwamnatin jihar Kano a ɓangaren lafiya kusan ta wuce ma, wato ta abinda take ya wuce na harkar lafiyar ma a ɓangaren lafiya. In ka duba ko da koronan nan ta shigo, an yi ta samar da guraren da idan mutane sun kamu za a kwantar da su, har ya fi ƙarfin guraren ma da ake buƙata, musamman asibitin Giginyu, ɓangaren asibitin Murtala, Kwanar Dawaki da wasu gurare da gwamnati saboda ƙoƙari, saboda ita jihar Kano in ka ɗauke ta wato arewa ce. Duk jihohin nan da suke arewa babu jihar da ba sa rugowa Kano don su sha magani. Yanzu in ka tafi asibitin Murtala, in ka je, mutanen da suke zuwa asibitin Murtala daga jihohi ne daban-daban. Jigawa Kano za su zo, Katsina Kano za su zo, Sokoto Kano za su zo, Zamfara Kano za su zo, duk waɗannan jihohin, Kebbi, Kaduna, duk wanda ya samu kansa a rashin lafiya, motoci yanzu da za ka riƙa tsayarwa ka je kai bincike ka ga yadda ake shigo da marasa lafiya da kuma yadda ake sallama su su samu lafiya su tafi, to za ka jinjina wa jihar Kano. Saboda haka jihar Kano Kadimul Islama a ɓangaren lafiya, kuma har yanzu maganan nan da nake maka, ɗaukan ma'aikata ake, ana ta ci gaba. Duk wanda aka same shi da ƙwarewa wanda ya shafi harkar lafiya, insha Allah za ga an yi maza an ɗauke shi, saboda yadda aka yi yunƙuri ake ba wa harkar lafiya gudunmuwar da ta dace. To bayan harkar lafiyar nan, mu koma ɓangaren gina al'umma. Yanzu ake magana ba da tallafin jari wanda ake kira empowerment, wanda gwamnatin jihar Kano daga shigowa ta dinga yi.
Wannan muna so mu gaya abin da ya sa mun fi so a yi koyi da jihar Kano.
Jihar Kano.
Wannan kuma harkar lafiya dama kowa ya sani jihar Kano ba ma arewacin Najeriya, daga Nijar ma, daga Kamaru, daga Chadi ana shigowa Kano a zo a nemi lafiya kuma a samu lafiyar cikin yarda Allah a koma. To gwamnati bayan wannan abun sai ta ce akwai yanayin da Bahaushe yake cewa da a baka kifi gwara a koya maka yadda za a kama To ma'anar wannan shine gwamnati ta gina mutane akan kuma bigiran sana'o'i, su samu sana'o'in da za su dogara da kansu.
Za ka kama shi, gaskiya ne.
To gwamna yana shigowa farko aka fara ɗibar matasa aka kai su kamfanin Fijo na Kaduna, aka koya musu sana'o'i, yadda za su gyara mota da yadda za su yi tayar da mota da yadda za su yi mata fenti idan ta ɓangaren panel beating da ɓangaren injiniyarin, ka gyara injin mota, in kuma ta samu haɗari ya za a yi ka tayar da ita kai mata fenti. Khadimul Islama shi kaɗai ne a Najeriya, domin da muka je kamfanin Fijan nan sun faɗa. Kai ta tura matasanmu, yanzu ka kewaya a nan jihar Kano za ga guraren da aka bubbuɗe kuma na irin waɗanda suka je suka koyo sana'ar. Bayan fa idan suka dawo da daman su ana ba su jari. Bakani ka koyi injiniya ne na gyara, za a baka akwatin kayan gyara na sufana. Sannan za a baka kuɗin da za ka je ka kama gareji, kai ma ka jawo wasu su ci abinci ƙarƙashin ka.
Masha Allah.
To bayan wannan aka zo kuma gwamnatin da kanta ta duba santa-santa. In kana kewayawa za ka yi ta guraren da gwamnati ta buɗe a wanke maka mota, a gyara maka mota, gashi ga masu gyara da an gama gyara kuma ga gurin da za a yi mata juye in kana buƙata, sannan ga gurin da za a wanke tsaf tsaf, har in ma ka je da iyalinka akwai guri da aka tanada inda za ka zauna da kai da iyalinka. To kaga in ba a jihar Kano ba, babu gwamnatin da ta yi wannan yunƙurin. Sannan aka zo aka ce masu faci da suke jihar Kano suna ba da gudunmuwa. Duk titin da ka tafi taya ka ta sace, taya ka ta ragu, saboda kar sai Kadimul Islamu ya ce a tattaro duk waɗannan masu faci a ba su sababbin injina, domin wani in ya zo zai ƙara maka iska sai ka tausaya masa.
Gaskiya ne.
Yana tayar da injin yana mutuwa.
Gaskiya ne.
Shi ya gaji, injin ya gaji. Kadimul Islama ya yi tunani ya ce a rarraba musu sababbin injina su riƙa faci.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Kaga wannan fa ba wai gwamnati za a ba kuɗin ba. Shi yasa in muka ce al'umma su biya haraji, su riƙa biyan haraji, saboda waɗanda suka ci suka tayar da kai su ake cewa su biya. Ka fahimta, ba magana ake ta ƙarami.
Gaskiya ne.
Kaga shi nan gina mutane, duk wanda zai nuna baya son jikinsa, yana so ya dogara da ƙafafuwansa, Khadimul Islama yana neman waɗannan al'umma.
Gaskiya ne.
Aka zo aka ba su, suna nan suna ta neman abincinsu.
Gaskiya ne.
Khadimul Islama sai da aka taru a gidan gwamnati aka tara mata masu firij, masu sana'o'in ƙosai, masu awara, ka fahimta? Kuma kayan fa aka riƙa ba su wanda za su yi sana'a, aka haɗa musu da kuɗi. Wannan duk muna faɗa saboda duniya gaba ɗaya ya kamata ma ai ba ma Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya shugabanni ya kamata su zo Kano kuma su yi koyi da gwamnan Kano saboda yadda yake ƙoƙari yake tallafawa al'ummarsa.
Gaskiya ne.
Kaga nan dai mun gaya maka ayyukan raya ƙasa gashi ana yi.
Gaskiya ne.
Mun gaya maka ba da tallafi kuɗin ma tsirararsu gashi local government 44 da muke da ita a Kano, ba local government ɗin da ba a je so huɗu, so uku, so biyar ba. Ana bayar a ɗauki mutum 2,000, a ɗauki mutum 3,000, a ɗauki mutum 1,000, a ɗauki mutum 500. Wannan kuɗi ne zunzurutu ga su a ambulan za a saka. Khadimul Islamu ya ce a fi mutane a ba su saboda yanayin da saboda Kano ka san garin albarka ne. Shi yasa kuma Allah ya ƙara shiga cikin al'amarin, kaga duk musifun da suke faruwa da sauƙi. Jihar Kano ba abin da za mu ce sai godiya.
To Alhaji Gidado Ahmed Shatatima, mun gode ƙwarai da gaske. Wannan abubuwa na ga babu linzami.
Eh, ba ƙararrawa, ba birki.
Ba birki. Bari mu dawo wajen Alhaji Garba Kore, na ga yana ta mimi da baki.
To, masha Allah.
Akwai wata magana da muka yi a wancan lokacin na kan maganar wato 'yan kasuwa. Su kansu Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya faɗi cewa lallai 'yan kasuwa na jihar Kano wasunsu ba sa buƙatar wani taimako, sai dai a ƙyale su su ci gaba da kasuwanci. Hakika wannan bincike ya tabbata lallai 'yan kasuwa suna da Mu'ujiza ta wato su fuskanci kasuwa da kansu, amma suna son goyon bayan gwamnati ta fuska daban-daban. Idan aka yi maganar Farm Center da ke cikin garin Kano, tana ɗauke da mutum sama da miliyan 20 da wani abu, matasa ne kuma a cikin wannan kasuwa. Idan aka dawo kasuwar wato ta Hajj Camp, akwai sama da mutum miliyan 2 da wani abu da ke cikin wannan kasuwa, wanda kuma ita kanta kasuwar Hajj Camp kasuwa ce wadda tun daga ibtila'in COVID-19 da ta zo suka ɗan taɓu, sannan kuma an yi tsari na wato hana aikin haji domin wannan shi corona da ta zo. To kuma sun samu tawaya, 'yan kasuwansu da yawa sukan koka ga 'yan jaridu. Ta fuskar wa'annan kasuwanni, menene gwamnatin jihar Kano take ciki tare da su?
To, kamar yadda kai wannan tambaya, shi dole a yi wa kai adalci. Da farko, kamar yanzu, kamar yadda kai magana Hajj Camp, ai ka gama girma gona ba shi ce kar a je haji a so kaya kuma Ina zuwa.
Gaskiya ne. Na'am, amma akwai ɗauki da tallafi, na'am.
Ai ka yi tambaya, ka ga wannan tawayar duk duniya ce, ba yadda za ka yi da ita.
Gaskiya ne.
Amma shi duk wanda yake kasuwanci a Kano ya san Ganduje masoyansa ne, shi ma masoyin 'yan kasuwa ne.
Masha Allah.
Wannan gwamnati, ba ma ita ba, duk gwamnatin da aka yi yanzu da baya, ba za mu sauƙi kowace gwamnati mu ga tana da gazawa akan ƙoƙarin da ta yi akan 'yan kasuwa ba. 'Yan kasuwan nan su ne Kano, su suke gina Kano ma, ba ma gwamnati take gina Kano ba. Domin yanzu dan uwana yake maka magana haraji, idan ba kasuwancin nan, harajin da zaka gina wannan gadojin ma ba zai yi ba. Saboda haka kasuwanci yana da girma a gun Kano, a gurin gwamnatin Kano, mu mutanen Kano, hatta mai girma gwamna yana alfahari da kasuwancin Kano. Zaka ga yanzu fara program ɗin nan da kai da ta'aziyya na fara akan manyan 'yan kasuwa. Ayin ba su da amfani, ba su da girma, ba sa taimakawa, ba za mu saurari wani ɗan kasuwa mu ce ɗan kasuwa ya mutu Allah ya ji kansa ba. Mutane da yawa ai sun mutu.
Gaskiya
To wannan abin da zaka kallata shi kansa ɗan kasuwa Kano in ya mutu, gwamnati ce ta yi asara, mu muka yi asara da al'ummar mu gaba ɗaya. To 'yan kasuwa kamar na Hajj Camp da kai magana, dole su yi haƙuri yadda suka samu kansa a yanzu, ba dan komai saboda an tauye aikin haji, an tauye umara. In ba dan yanzu ma da aka samu sa'a aka ce an yadda a je umara ba. Kuma kullum muna kuka a shirye-shiryenmu a baya da yawa, akwai kafafen yaɗa labarai da muka yi ta kuka cewa ba za mu iya gyara matsalar duniya ba, ba za mu iya gyara matsalar Najeriya ba. Amma muna takaici ana ƙwallon kafa a ko'ina, ana tabbal gashi nan mutane su cika stadium dam, babu wani mai takunkumin gudun corona ko wani abu, amma aikin haji an ce an tare, kar mu je mu umara, kar mu je mu tawali. Wannan abu muna ganin kamar akwai makarshiya a duniya ko da yau, kamar lauje cikin naɗi.
Kamar akwai lauje cikin
Amma tunda mun ba yadda za mu yi, ba mu ne muke da mukullin a buɗe a shigan ba, ba mu muke da mukullin a buɗe a fito ba. To ba mu da iko sai dai mu jajanta mu koka. Amma muna son idan za a yi doka a duniya, mu a ra'ayinmu, in aka hana kallon, a hana ƙwallon kafa, haka a hana, in aka hana aikin hajji, mu a burin mu a ce an hana ƙwallon kafa, an hana wasu manyan tarurruka da duniya. To amma duk da haka dai muna ta addu'a, mun samu sa'a yanzu an yarda a je umara, kuma muna sa rai banan Allah da maza a yi aikin haji. To wannan muna yi wa su ma'aikatan yan kasuwar Camp, Hajj Camp da sauransu, muna yi musu albishiri cewa muna yi musu fatan alkhairi. Ko yanzu ma zaka ga in ka je zaka ga kasuwar ta canza, tunda ana ta tafiya umara yanzu, su ma suna zuwa su abin da suke. Kano gari ne garin musulunci, abin da aka fi so dabino, wannan musamman na Ajuwa ɗin nan da zanzan da sauransu.
Ajuwa.
To duk yan kasuwan nan kuma suna ƙoƙari, sannan da mayafai da manyan abubuwa da dogayen riguna, duk ga sana. Yan kasuwar mu ne musu fatan alkhairi, kuma gwamnati na tare da su. Kuma wannan matsala ce wadda kai kanka da kai tambaya ma, mutanen duniya za su ansa maka cewa gwamnatin Kano ba ta da maganin wannan matsalolin nasu. Wannan kenan. Kuma in ka taho Kwari, zaka ga kasuwar Kwari, wato kasuwar mu ta mazauna na Kano kenan zaunannu. A mai girma gwamna ya shiga ya sake mata tsari, an yi manyan rumfuna, benaye da tebura mall, wato ƙananan 'yan kasuwa da suke zaune a ƙasa, suke 'yan hajiya ga naki, 'yan waye, 'yan kayan yi. To su ake kira 'yan tebura mall. To wannan tebura mall ɗin ka duba an yi shi sama da dubu nawa a nan kantin Kwari, kuma an yi manyan rumfuna sama da ƙasa, benaye masu hawa uku, hawa biyu, duk gasu nan, wanda an wa 'yan kasuwa farashi mai kyau, wanda ba magana ce mata su saya kaza ko su yi kaza ba. Ga su nan 'yan kasuwar mu suna ta hada-hadar su a nan Kano, wanda kowa ya sani cewa Kano cibiyar kasuwanci ce. Za ka ga Chadi, Kamaru, Nijar, nan ake zuwa ɗauka atamfa. Da za ka bi hanyar nan taku yadda kuka biyo yanzu, za ku ga yadda ake tsere da atamfofi ake shiga da su, duk da matsalolin tsaro a Najeriya, amma Kano ba a fasa shigar ta wajen sayan kayan atamfa da yadda wadda in ba mu sayar ba, ko da kanku za ku dinga cewa an samu matsala a arewacin Najeriya ko Afirka ta Yamma ko Afirka ta ina ne. Wannan abu ne wanda muna sha'awa bari, muna jin daɗi, muna alfahari da 'yan kasuwanmu na Kano. Kuma ɗan kasuwar Kano in dai ya shahara ba ruwansa da gwamnati. Zaka ga shi ba abin da ya shafe da gwamnati, kamar da muka gaya ma a baya cewa ɗan kasuwa baya buƙatar gwamnati ma ta zo ta, to ba za ka, na farko dai shi yake bai gwamnatin ma jari. Ɗan kasuwar Kano yana bai gwamnatin Kano rance, ya bata rance, ya bata gudunmuwa. Akwai ɗan kasuwar da zaka samu ya ce a nuna maka da zai masallatai na Juma'a, aiki ne na gwamnatin Kano, amma ya je ya gina maka masallatai. Ɗan kasuwa ya ce a nuna maka zai gina makarantu islamiyya, primary, secondary, duk 'yan kasuwar Kano suna ginawa. Su ma gwamnati ne. Saboda haka gwamnati tana labari da 'yan kasuwar Kano. Amma ina son gaya maka, gwamnatin Kano ba ta da wani kuɗi da za ta iya cewa za ta yi wa ɗan kasuwar Kano barazana. In ana gaya ma ɗan kasuwar Kano, ɗan kasuwar Kano, 'yan kasuwar mu sun fi gwamnati kuɗi. Sun fi gwamnati kuɗi. Me suke nema? Duk abin da ka sani a in ka yanka rumfuna, ɗan kasuwa zai sayi.
To, Alhaji Garba, akwai ƙananan 'yan kasuwa wanda su
Su ne muke maka magana, har ma mun musu tebura mall yawanci ga sanan, kuma muna bi muna ba su jarin 10,000 10,000.
Masha Allah.
Don mai sai da gyaɗa da kankana ai ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne. Muna da maganin su, muna ta ba su jari. Mun kashe kuɗi over saboda billions akan harkokin 'yan kasuwa, kyauta na ba da jari. Kyauta. Ba magana ce ta wai ka je ka ba da rancen wani irin su bankuna da ake karɓa a ce ka kawo kuɗin ruwa ana bin ka bashin kaza ba. Kyauta gwamnati take bayarwa. Shine ma muke ƙara kira ga su wanda muke bai jarin nan, musamman mai girma gwamna yana ce a ƙara kira gare su. Don Allah mutum ya karɓi kuɗin nan da kai ya haɗu tukuba tsire ya je ya cinye dan kuɗin da aka bashi. A dinga ƙoƙari, mun baka jari kana wankin takalma, kana da kuɗin da za an baka jarin da zaka sai man wanki da zaren ɗinki da waye da fata, ka je ka kula da su. Mun baki jari kina man kuli kuli, ki auno tsaba gyaɗa, ki zo ki soya, ki daka, ki markaɗa ta zama mai, muga kuli da mai, ki ci kasuwar ki, kyauta aka baki. Ba buƙatar kuma kai ma an baka ɗan jari kana da 'yan iyalin ka tafi ka da bazance ka ce ƙarin aure za ka yi da wannan, ka bar su su yawa. In ka bi su a hankali, kana sai da rake, kana sai da kankana, suna 10,000 nan ba ɗaya zai ka same sun zama 200,000, 100,000. Suna duk ɗan kasuwa, Bahaushe yana cewa bar ganin ka tara, kiyaye mai nema. Amma in ka tara duk yawansu, in ka zauna ci, ka zauna kawai kaga ci kawai za ka yi, to komai yawan su za ka nemi su ka rasa. Saboda haka muna ba da shawara ga wanda muke bai wannan jari. Abin sha'awa ne gobe mu tambaye su mu ga suna, ko ma ba mu tambaye su ba, mu ga wannan jari ya zama musu alkhairi. Masu zaman aure su ji daɗin zaman aure, masu kokawa su yi auren su samu dama su yi auren, wanda yake son ya gini ya samu dama ya gini. Gini ya zama abin da ya zama yau a duniya, amma baka da sana'a, abin da ya fi damun mutanen duniya rashin abin yi. Mutanen Najeriya muna da ƙarancin aiki ne, ba aiki.
Gaskiya ne. To mun gode Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu. Bari mu dawo wurin Alhaji Gidada Ahmed kamun mu rufe littafin wannan shiri. To Alhaji Gidada, idan aka yi maganar haraji, wasu mutane ba su fahimci wato yanda ainihin haraji yake ba, musamman 'yan kasuwa ƙanana. Akwai wani shiri da kuka yi na gangami ko na wayar da kan al'umma kan fuskantar su gane cewa shi kan haraji ba an yi shi ba ne don a takura ma talaka?
To kafin harajin, barin ɗan ƙara sharhi. Ka san ita kasuwa tana da wata garaɓasa. Yanzu idan ka haɗu da Dangote, ce masa za ka yi a kasuwa. Haka idan ka haɗu da mai sai da rake, shi ma ce masa za ka yi a kasuwa.
Yanda da 'yan kasuwa ne, gaskiya ne Alhaji.
To kaga da ƙaramin ɗan kasuwa da babban ɗan kasuwa suna ɗaya ake ba su. Illa dai wannan kamar mai jari ne na tirela guda da kuma mai jarin abin da zai ɗaure rake da mai ɗaya. To kuma wani abu yanzu da kai magana akan me 'yan kasuwa suke so. Wato duk abin nan da muka gaya maka na aikace-aikace ribar kafa ce. Ita gwamnati da ta jiha da ta tarayya ana kafa ta ne saboda a samu tsaro da rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma. Kuma duk inda ba a samu wannan tsaron ba, kasuwancin ba zai yiwu ba. Jihar Kano tana shura ne akan kasuwanci saboda me? Saboda tsaro. Bayan Allah sun yi mata addu'a, muna da waliyan Allah, shugabanninmu har zuwa yanzu suna ta ɗorawa akan addu'a. To jihar Kano ta samu natsuwa da zaman lafiya. Babban abin da za ka yi wa ɗan kasuwa kenan, ka tsare masa lafiya da dukiyarsa. Saboda in ya ɗebo dukiyarsa ya kawo, in ba zaman lafiya kaga asara zai. Babu ma zancen a ci riba ko kar a ci riba. To alhamdulillahi, jihar Kano ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Shugabanninmu Ba su kwanta ba. Kullum ƙoƙarinsu ya za a yi a samu wannan dama ta tsare lafiya da dukiyoyin al'umma.
Masha Allah.
Wannan ce ta sa ake ta ci gaba ma har ake ta waɗannan ayyukan, domin ka tsaya kan tsaron kaɗai ma ya isa.
Gaskiya ne.
Magana kuma haraji, kullum muna faɗa, wasu da suke ƙin biyan haraji ba sa zuwa ko ina, iyakarsu Kano.
Kano, gaskiya.
Da za ka iya tsallaka wasu jihohin ko irin su Kaduna nan, musamman ka tafi Legas, ka je ka ga yadda, kuma bari ma in gaya maka, mu kwaso ta da yawa. Yanzu Ingila haraji ne yake riƙe da Ingilar gaba ɗaya, gwamnatin Ingila. Saboda duk abin da ka saya, ko daidai da agogon nan, in ka shiga kanti ka saya, wallahi sai ka biya masa haraji. Saboda harajin, akan haraji sai a hukunta mutum, sai a ɗaure shi komai girmansa a ƙasar.
Ikon Allah.
To mu kaga yanzu muke tasowa, kuma harajin nan yanzu mutane suke fahimta. Kamar yanzu zuwan Kadimul Islama ya ce waɗannan manya-manyan ayyukan da muke yi, yawancinsu da kuɗin haraji muke. Kuɗin da kuke bayarwa ɗari da kwabo, su muke tattarawa a ƙulla, domin abin da ake samu ma daga ɓangaren gwamnatin tarayya ba shi da yawa. Ba ma a samun wasu kuɗi wadatattu wanda za ka iya biyan albashi. Shigowar gwamnatin nan karo na biyu, saboda corona da karyewar man fetur, mun samu kanmu muna karɓar kuɗi naira biliyan 3, biliyan 4. Kuma Kano muna biyan albashi sama da miliyan 10,000. Ka karɓi miliyan 3,000 ko miliyan 4,000, za ka biya kuma albashi kaɗai na miliyan 10,000. Ka gaya mun taya za ka yi? Kaga sai a waye gari ana cewa an kori ma'aikata. Kuma nan da muka shigo, daga shigo mu wani abun sha'awa wanda al'umma ya kamata na duniya su sani, karamci irin na gwamnan jihar Kano Kadimul Islama. Da aka zo ɓangaren ilimi, mun tarar muna da malamai masu rauni wajen koyarwa wajen su 6,000. Kadimul Islama ya ce ba wanda za a kora. Ka san a Kaduna mutum dubu nawa aka kora? Shi kora ya dinga yi, ka rasa aikin gaba ɗaya. Amma saboda adalci irin na gwamnan Kano, in ka raba mutum da aikinsa, gobe sai ya zama wani ɗan ta'adda, sai ya zo ya fitine ka. Sai ya ce to ba za mu kori kowa ba, amma mun ba ku dama kowa ya tafi akan doron abin da ake kira in service, ka je ka ƙaro ilimi, kuma ana baka albashi.
Ikon Allah.
Kuma aka yi ta cigiyar mutane nan, mun yi ta ɗaukan mata masu NCE waɗanda suke kai ko kwanan nan Kadimul Islama cewa duk wanda yake riƙe da ofis, in dai takaddunsa na ɓangaren education ne, ya koma ya je ya koyar.
Ikon Allah.
Amma ba a kori ko da daidai da mutum ɗaya ba. Kaga irin wannan duk yana da kyau mu riƙa gaya wa duniya domin a san cewar ga irin karamcin gwamnanmu. A nan nan maƙotanmu dai, ku manema labarai ne, kun sani a Kaduna nan aka yi ta koran mutane, sai ya tattara mutum 5,000, mutum 6,000, sama da mutum 30,000 aka kora a Kaduna. Kaga dai Kaduna ba ta fi kwatar jihar Kano ba. To amma mu Kano har yau muka zo ma muka ce ilimin ma kyauta. Duk makarantun jihar Kano yanzu aka ce duk makarantar da ka je kuma yanzu za ka same ta ta cika dab da ɗalibai, saboda kowa zai iya ɗaukar ɗansa ya miƙa shi makaranta, saboda ba zai biya ba. Abinda za ka iya wa ɗanka, ka ɗan ɗinka masa kayan ma ana bayarwa, ka ɗinka ka miƙa shi, gwamnati za ta ci da shi, ya fara karatu daga firamare har sakandare ya kammala ba tare da ya biya ko kwabo ba. Duk Najeriya ba inda ake yin haka sai jihar Kano. Saboda haka idan aka ce a biya haraji, wannan da kai magana haraji ne, ina ƙara tunawa mutanen Kano abin da suka sani don su tausaya wa gwamnatin, su ga ƙoƙarinta, su ga dacewar su su ɗauko ɗari da kwaban abin da aka nema su bayar, domin gwamnati kuɗin dai akan al'umma zai ƙare. Ka fahimta? Wata ya halatta ma wallahi wanda yake biyan haraji, in zai biya 10,000, yana da iko ya ninka shi da kansa, ya ce ni da kaina na mai da haraji na 20,000, domin na san in na ba gwamnatin nan za ta yi ayyuka na alheri, zai je inda ya dace. Domin duk Najeriya, an ƙara gaya maka, Kano ne aka ce ɗalibai, wato almajirai in maka gwari-gwari, masu bara da kwano, aka ce an ware domin suna karatu, wato suna karatu daga Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a ba sa karatu.
Ikon
Shine ka'idar karatun Alkur'ani da ake yi na soro. Kadimul Islamu sai ya ce to Alhamis da Juma'a kuma ya tura malamai, ya ce a riƙa koyar da su lissafi da Turanci.
Ikon Allah.
Ka fahimta? Kuma aka ce Kuma aka ce a ɗauki waɗannan malaman nasu a sa su a tsarin albashi, a riƙa ba su naira 30,000.
Sai karatun boko.
Allahu akbar.
Sannan su waɗannan ɗaliban da za a ba su karatu Alhamis da Juma'a, kar su je bara, gwamnati za ta ba su abin da za su ci. Wannan ranar babu bara. Gwamnati, to mu idan kuka ba mu, in awa 10 ka ba mu, in dai akan Dr.
To, masu kallon ne, To, ikon Allah.
Abdullahi Umar Ganduje ne, ta yi mana kaɗan. Muna dai fata za ku ci gaba da ziyartar mu, mu riƙa gaya wa duniya. Dama Kano duk sun san waɗannan abubuwa, amma fatan mu wasu gwamnonin da wasu shugabannin wanda Allah ya ba su dama ta al'umma su ɗauki tsari irin na Dr. Abdullahi Umar Ganduje su riƙa wato aiwatar da shi a cikin al'ummarsu, domin in suka yi haka wallahi za su samu tsira a gurin Allah. Domin duk abin nan da ake dama, abin da kake so ka sauke nauyi, an ɗora maka nauyi ka sauke. Wani in ka ɗora masa nauyin bai sanya zai ya sauke ba, amma wani in ya ji wannan hirar yana saurare sai ya ɗau biro ya rubuta. Shugaba ne, guraren abubuwan da ya ga zai iya sai ya rubuta su, shi ma sai ya aiwatar. Kaga anan ma Kadimul Islama ya samu lada.
Ya ba da
Mu kuma da ya ɗauke mu muke aiki tare da shi a matsayin mu riƙa gaya wa al'ummarsa abubuwan da aka yi, mu ma kaga mun sauke nauyin da aka
To mun gode Alhaji Gidado Ahmed Shettima, babban mai ba gwamna shawara kan harkokin yaɗa labarai, da kuma abokin aikinka, babban mai ba gwamna shawara kan harkokin yau da kullum, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu.
Masha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, ana gwada mana lokaci yayi halin nasa, ga kuma manyan bakinmu dukansu yanzu suka ɗau zafi. To duka duka ina ga anan zamu da sa'aya. Kamun mu rufe littafin wannan shiri, mu so Alhaji Garba ya yi kira musamman ga mutanen Afirka, musamman a mutanen Najeriya. Me za ka ce ma al'umma?
To, na farko dai mutanen Afirka da kamar yadda ka faɗa ko mutanen Najeriya, kusan muna kan wani yanayi da muka samu kanmu a ciki na harkokin yau da kullum, kuma mun ƙi yadda cewa ƙarfinmu bai kai ba. Kullum ta Allah mutumin Afirka, musamman mu Najeriya, gadara muke mu mun gama yin arziki, mu wasu ne.
Gaskiya ne.
Girman kai yana kan mu, mun ƙi yadda mu kaskantar da kai, ƙasar mu ta gini tukunna, ta tabbata a ƙasa mai arziki mai faɗin ba. Yanzu so muke fa ta dawo ma kamar da.
Gaskiya ne.
Haka in ka tafi kamar zaka ga wannan matsala, in ka tafi Niger zaka ga wannan matsala, in ka tafi Chad zaka ga wannan matsala, Ghana, Togo, daga nan Mali, Senegal, duk Afirka zaka ga irin wannan matsalolin suna nan.
Duk suna.
Su Turawa sun gama gina ƙasarsu, sun fi mu kishi.
Sun zo kuma
Hatta wasu ma zaka ga sun rasa abin yi, yanzu sai dabbobi suke wa buƙata.
Gaskiya ne.
Mutum ya tafi yana bautawa kare, kare ya saya mar katifa, ya shirya mar ɗaki. Wanda yanzu kai zaka aure da yarka a Najeriya, lissafi kake, kana ganin cewa ta ya zaka sai gado, ta ya zaka sai katifa.
Eh, amma ga wani ya sai makare.
Wanda sai ka ga ma ya daɗe da yawa karnuka wannan, saboda ya riga ya gama ciwo. Kuma su mutanen Turai ko Afirka, abin da ya cutar da Afirka ko kuma yake cutar da mu yanzu, tsoron talauci.
Gaskiya ne.
Su Turawa yanzu mutum sai ya gama mulki, an taɓa ba da tarihi cewa mutum ya gama mulkin ƙasa, ya hau jirgin karan sace mar wallet, ya rasa kuɗin dawowa.
Ikon Allah.
Tsohon shugaban ƙasa sai da ya koka. Yanzu ɗan Najeriya ko majalisa ya riƙe, sai kaga komai ya kwakwashe.
Ikon Allah.
To idan Afirka ba za mu kiyaye kanmu akan wannan ba, za mu zauna kullum a tsiya, 10 suna arziki, 1000 suna talauci. To idan ya zama ƙasa tana zaune cewa 10 suna arziki, 1000 suna talauci, to ƙasa ba za ta zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
Abin da ya kawo mana rashin tsaro a duniya, yake kawo mana barazanar rashin tsaro, wannan yana cikin shugabanni sai sun koma sun gyara.
Gaskiya ne.
Ko da Allah ya ce a fidda zakka ga mawadata, ai ya ba da shawara ne don mu zauna lafiya da matalauta.
Tabbas.
Idan kana yin zakka zaka zauna lafiya. To yau Afirka, musamman Najeriya, kuɗi muke ɗiba kurin shugabanni, talaka yana bara muna korarsa. To idan za a gyara wannan, mu koma mu yadda cewa ƙasar mu bata gama ginuwa ba, shugabanninmu su koma su gina mana ƙasar, a samu masana'antu, a samu ma'aikatu, a samu guraren. Yanzu hatta matatan mai sai a fita waje a tace mana mai, mu da muke da mai. Mu gina matatan mai ya zama aiki.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Hatta masana'antun mu, kamfanonuwa da aka yunkura sun durƙushe, an rufe. Sannan kuma muna da damar da za mu kira ƙasashen duniya, duk da shugaban ƙasa yana ƙoƙari ya je wannan ƙasa ya gayyato su, ya je a zo a gina mana wasu investment, wasu kamfanonuwa wanda za su taimaka matasan mu akan samun aikin yi.
Gaskiya ne.
Kamar Chad, Niger, Najeriya, Ghana, Togo, duk wata ƙasa Da take wannan shashi namu, wallahi muna da ƙarfin arziki, sai dai kawai muna gudun wuce sa'a.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma ku ji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce.
To mun gode Alhaji Garba Kore da Wakin Kudu da wannan gudunmawa.
Wannan shine gyaran da ya kamata za mu tare mu yi gaba ɗaya.
To Allah ya shige mana gaba. To mun gode Alhaji Gidada Ahmed Shatima. To sai kuma wani lokacin za mu gayyace ku a wannan teburi domin ƙara jin ta bakin ku game da ire-iren ayyuka.
Masha To ba laifi, a shirye muke.
Kuma za mu ba masu kallon mu dama wasu daga ciki su dan bugo domin mu ji ra'ayoyin masu kallon mu.
Wannan yana da kyau. Yana da kyau, za mu
To masu kallon mu, a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu da ma makwabtan ƙasashen Afirka, a madadin manyan bakinmu na yau kuma da kuma abokan aiki na, ni Misbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.